Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anta arda lirrida wa askhatu lis-sukht wa aqdaru an tughayyira ma kariht. La tughlabu ala batil wa la ta'jizu an haqq. وما أنت بغافل عما يعمل الظالمون. وبعد، ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu da kallonmu daga ko'ina a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin karatunmu daga littafin Bidayatul Hidaya na babban malami Hujjatul Islam Abu Hamidin Al-Ghazali, zama na huɗu. Karatun da ya gabata ya yanke ba tare da an rufe karatun ba saboda kiraye-kiraye da makamantansu. Ya an yanke ne muna magana akan nau'i na uku daga cikin nau'o'in masu neman ilimi. Masu neman ilimi, Abu Hamidin Al-Ghazali ya kasa su zuwa gida uku. Kashin farko, wanda yake neman ilimi saboda wannan ilimin ya zama masa hanyar samun lahira da gyara tsakaninsa da Allah. Baya so ya ci abinci da ilimi, so yake yi ibada da ilimi, ya je ya kwadugo ko ya sana'a ya ci abinci ko ya noma ko ya wani abu makamantansu. Amma ko aikin albashi da ilimi baya so ya yi. Wannan su ne sahun farko wanda aka fi so, wanda shine asali, wanda al'imamu Abu Hamidin Al-Ghazali a nashi babin na tasawufi da wara yana kallon shine mai kyan. Duk wanda ba wannan ba, neman iliminsa ba ya da ma'ana, cutarsa ya fi amfaninsa. Kaso na biyu shine wanda yake neman ilimi saboda ya amfani da ilimin ya ci abinci, kamar karatuttukan da muke yi na jami'o'i da makamantansu. Kusan hadafin mafi yawancin masu karatu shine su samu takaddan da ita za su nemi aiki su ci abinci da shi. Ba kawai ya nemi karatu don ya sanya zai bauta ma Allah ba, ya fahimci rayuwa, ya je ya wani abu wanda da shi zai ci abinci. Wannan ma a wajen al'imamu Abu Hamidin Al-Ghazali hatsari ne, baya da kyau, bai kamata ɗalibi ya yadda ya zama daga cikin 'yan wannan layin ba. Layi na uku ko kaso na uku shine wanda ya fi muni, wanda shaiɗan ya yi nasara a kansa, ya yi rinjaye a kansa, ya zama shi ba ma wai maganan cin abinci da ilimi kaɗai yake so ya yi ba, a'a, so yake ya zama miloniya da ilimi. Shi na farko yana neman tuwo ne kawai, abin da zai ci kar ya mutu da ilimi, shi ma matsala ne a wurin Gazzali. Na uku, shi so yake ya zama miloniya, a takasur bilmal, kuma so yake ya zama wani jagoran da ba wanda ya kai shi jama'a, ya zama yana da wani matsayin da duk duniya ba wanda ya kai shi, amma tsanin shi ne ilimin addini. Wannan na ukun shi ya fi kowanne muni, wanda shaiɗan shi ne fitillarsa, shi ne jagoransa. Duk wanda yake cikin layi na ukun nan, ba wani motsi da zai yi a iliminsa ko a addininsa face shaiɗan yake control ɗinsa. Muna magana akan wannan ne muka tsaya inda yake cewa duk wanda ya zama daga cikin wannan layin, to fahaza min alhaliki, yana daga cikin halakakku wanda ƙarkensu a duniya zai wahala ta kyau, haka nan lahiran ma babu kyau. Shine cikakken ma'anan halaka. Mafi yawancin halakakke ƙarken ba ta kyau na duniya, ballantana lahiran kenan. Wani lokaci kuma Allah yana ƙyale su da hikima tasa, ya zama ƙarken a zahiri mai kyau ne, amma kuma lahiran babu kyau. Allah ya kiyaye mu da mummunan ƙarken duniya da lalacewar lahira. Sannan yake cewa wa min alhamqa almagruri, duk wanda ya zama daga cikin na ukun nan yana daga cikin wawaye wayanda ba su san me suke yi ba, yana daga cikin ruɗaɗɗu wanda shaiɗan ya ruɗe su. Sai yake cewa izin raja'u munqati'un an taubatihi. Me yasa Hujjatul Islam ya ce wannan na ukun yana daga cikin halakakku, wawaye, ruɗaɗɗu? Saboda babu wani fatan da ake a kansa an taubatihi. Izin raja'u, saboda fatan tubansa, izin raja'u an taubatihi, saboda fatan tubansa munqati'un, a yanke yake, ba a tunani, ba a sa ran zai iya tuba, tunda har ya zama shaidan shi yake masa control.
Duk abin da zai yi umarnin shedan ne, shedan ne. Ko aiki mai kyau ne, shedan zai amfani da shi ne wajen yayi aiki mai kyau saboda ya zama wasilan aiki mara kyau. Izin raja'u munqati'un an taubatihi, saboda ba a sa ran zai taɓa tuba. Me yasa ba a sa ran tubansa? Li zannihi annahu minal muhsinin, saboda barna yake yi amma yana kallon gyara yake yi. Wannan shi yafi komai muni. Yani ko a harkan ilimi, aljahilul murakkab shine zai gama rayuwar shi a jahilci, ya mutu a jahilai, wa yuhsharu fi zumratil jahala. Yani ya rayu a jahili, ya mutu a jahili, a tashe shi a jahili, saboda bai san jahilin ba ne. Mare lafiyan da bai yadda ba ya da lafiya ba, yaushe zai je wajen likita? Shi yasa mafi yawanci mahaukaci baya warkewa, saboda bai yadda mahaukaci ba ne. Duk wani abin da za a kawo masa ya amfani da shi a matsayin shi mahaukaci ne, bai yadda ma yana da haukan ba, saboda haka ba zai amfani da shi ba. Shi yasa hauka take da wahalan warkewa, dan mahaukaci ba zai taɓa yadda shi mahaukaci ba ne. Hakanan jahil murakkab bai san shi jahilin ba ne, ballantana ya je ya nemi ilimi. To hakanan wannan nau'in daga cikin malamai ko daga cikin masu karatu, barna yake ma musulunci, barna yake ma al'umma, barna yake ma ilimi, amma shi yana kallon hidima yake ma addini, yana kallon hidima yake ma ilimi, yana kallon kusantan Allah yake, alhali a waƙi'i nisantan Allah yake. Ya shiga layin qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna aw yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Cikakkun taɓaɓɓu, in ji Allah. Allah ke tambaya, kuna so in gaya muku su waye taɓaɓɓi waɗanda suka fi kowa asaran ayyukansu a duniya? Allah ya ce waɗannan mutanen su ne allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne wanda ayyukansu na duniya dukansu ɓata ne, aikinsu na duniya ɓata ne da shirme, lakin wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, sai dai a zuciyarsu suna kallon aikin kirki suke. Ɓata kana yin sa a matsayin ibada, shirme kana yin sa a matsayin ilimi, jahilci kana kallon shi a ilimi. Wannan babu asararre, babu taɓaɓɓe a rayuwa irin wannan. Wani daga cikin babban malaminmu a Azhar, Allah ya ƙara masa lafiya, yana da rai, al'allama Dr. Ashraf Al-Makkawi, yana cewa kusan matsaloli irin wannan, matsalolin mutum bai sani ba, bai san bai sani ba, ko ɓatacce bai san ɓatacce ba ne, an fi samun su a cikin ɗaliban ilimi. Yani kusan wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, dama baya sa kanshi a cikin lissafin waɗanda suka sani, kullun tambaya yake. Amma wanda ya je makaranta bai gane ba, bai san bai gane ba, kusan nan ake samun matsala. Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Wa huwa ghafilun an qawlihi ta'ala, yana cikin rafkana game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da waɗanda suka ce sun yadda akwai shi, sun yi imani da cewa akwai Allah, sun yi imani da cewa ya aiko manzan Allah, sun yi imani da cewa Alƙur'ani da hadisi saƙon Allah ne, sun yi imani da cewa bayan wannan rayuwan fa, bayan an mutu akwai lahira, za a tashi, za a yi hisabi, duk wanda aka yi mai hisabi ko ya zama ɗan aljanna ko ya zama ɗan wuta. Allah subhanahu wa ta'ala duk ya shimfiɗa wannan. Idan Allah ya yi nida'u ahlil iman, kusan ma'anonin da yake bayarwa kenan ƙarƙashin abin da malaman tafsiri da malaman balaga suke tabbatarwa. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani. Imani duk ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Lima taquluna ma la taf'alun. Allah yake tambayan ka a duniya kuma zai tambaye ka a lahira. Me yasa kake faɗin abin da yake karo da aikinka? A baki a annabi, kamar yadda Bahaushe ke cewa, a zuciyar Fir'auna. Ko a baki Annabi Musa, a zuciyar Fir'auna, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Wannan tambaya ne a nan duniya, ga ta nan ana karantawa a Ƙur'ani. Lima taquluna ma la taf'alun. Me yasa kuke faɗin abin da ba kwa yi? Dan me? Wannan su'al ne na inkar. Allah subhanahu wata'ala baya tambaya, wanda bai sani ba shi yake tambaya. Idan uslubin tambaya ya zo a cikin Alƙur'ani, to a haƙiƙa ba ma'anan tambaya ba ne. Ko dai Allah na tabbatar da wani abu ta uslubin tambaya, ko kuma yana kora wani abu ta uslubin tambaya. Allah subhanahu wata'ala nan yana faɗakar da mumini da cewa kuskure ne babba Ya zama da aikinsa da maganansa suna karo. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Akwai wanda ya iya magana, ya iya daɗin baki, in ka saurare shi babu wata sifar kirki da ba za su saka bashi ba, amma a aikace wani abu daban. Wannan suna daga cikin wanda ayoyi ga sunan da yawa kullum suna faɗi. A cikin ƙarke-ƙarken Surat Ali Imran, Allah yana magana akan wasu wanda ya tanadan musu manya-manyan azaba, yake sifanta su daga cikin sifansu, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Mutum yana so a yaba masa da abun da bai yi ba, laifi ne wannan. To akwai wanda ma shi zai cilasta a yaba masa da abun da bai yi ba, musamman 'yan siyasa. Abun da bai yi ba, ya ɗauko wasu waɗanda ba su san abun da suke yi ba, ya ba su wasu abu, su zo kafafen yaɗa labarai ko makamantansu, su rinka sifanta su da abin da wanda ake yabo ɗan siyasan ya san bai yi ba, shi mai yabon ya san bai yi ba. Wala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Kuskure ne mumini ya zama kuskuren babba min al-kaba'ir, ya zama baki daban zuciya daban. Kai bakin ƙoƙarinka ya zama in zuciyarka ba ta da kyau, in dai baka nuna ma mutane baka yi abin da zai tabbatar ma zuciyarka ba ta da kyau ba, to ka yi haƙuri kai shiru. Tunda Allah ya rufa maka asiri ya suturta ka, ba a san abin da ke cikin zuciyarka ba, to kada ka rinka ƙawa da maganganu masu kyau. Lima taquluna ma la taf'alun. Wannan rafkana daga irin wannan ayan yana jefa mutum cikin halaka. Shi yasa Abu Hamid al-Ghazali ya kawo shi, izir raja'u munqati'un an taubatihi li dhannihi annahu min al-muhsinin wa huwa ghafilun an qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ka rinka auna abin da kake faɗi da aikin da kake, in suna daidai walhamdulillah, in ba sa daidai ke ta makanka hisabi. Akwai wani babban bawan Allah da yake ma ɗalibansa tarbiyya da yake cewa wajibinka ne kullum in zaka kwanta bacci ka yi tariyan abun da ka faɗa ka aikata daga safe har ƙarki. Bayan ka yi sai ka lissafa, sai ka auna ka gani maganganunka gaskiya da ƙarya wanne fi yawa. Idan aka yi sa'a gaskiya ya fi yawa, sai ka ajiye rekod, to ƙaryan nawa ne a cikin 100? Ayyukanka da masu kyau da marasa kyau wanne suka fi yawa? Har gaskiyan ma musulmi ba a yajje masa ya faɗi gaskiyar da ya san cewa ba za ta amfani al'umma ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko da gaskiya ce, idan ka san sharri ne ga al'umma, bai halasta ga mumini ya faɗe ta ba. To kullun da daddare kai makanka hisabi, me ya fito a bakinka? Ka sa ƙarya a sikeli, ka sa gaskiya a sikeli, ka ga wanne fi yawa. Gaskiyar da ka faɗi wanne ne mai amfani, wanne ne mai cutarwa, don akwai gaskiya mai cutarwa. Hakanan ayyukanka wanne fi yawa, sai ka ijiye rakod ɗin abin da ka samu a yau, gobe ma kai haka. To in dai kai muminin ne, a duk sanda ka fitar da kurakuranka zuciyarka za ta yi ta zafi, kuma za ka yi ƙoƙarin gobe kada ka maimaita, ko kada adadin shirme da saɓan da za ka yi ya kai yawan wanda kai. A haka a haka har mutum Allah ya kai shi matsayin da zai yi tunani tun daga fitowar rana har faɗuwanta bai san wani abu na ƙarya ko wani abu na gaskiya mai cutar da al'umma da ya fito a bakinsa ba. Hakanan bai san wani ɓarna da ya yi ma al'umma ba, bai san wani saɓo ba. A nan ne cikakken wulaya za ta zo da kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, yake cewa wa huwa mimman qala fihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan nau'i na ukun yana daga cikin wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana a kansu. Yace mene? Ana min gairi ad-dajjali akhwafu alaikum min ad-dajjal. Faqila wama huwa ya Rasulallah? Faqala ulama usu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani wanda ba Dajjal ba, wanda nike jin muku tsoronsa fiye da yadda nike jin muku tsoron Dajjal. A ƙarken ɓatarwa, ƙarken mai da mutane mutanen banza su kafirce ma Allah, ɗabi'unsu ya zama na dabbobi ko na dabbobin masu fi kyau. Wanda ya fi kowa ƙwarewa, wanda zai fi yawan wannan ɓarnan Dajjal, ko shaiɗan ba lalai ba ne ya fi Dajjal.
Saboda shaiɗan kusan baya iya fitowa a waƙi, sai ya ta maka waswasi. Lakin Dajjal zai fito maka a mutum ɗan uwanka, yayi duk barnar da zai yi. To manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akwai wani wai a cikin ku wanda nake jin muku tsoronsa fiye da yadda nake jin muku tsoron Dajjal. Ana akhwaf, ana min gairi Dajjal akhwafu alaikum min ad-Dajjal. Shine ma'anan wannan ibara. Na fi jiya muku tsoronsa fiye da tsoron Dajjal. Faƙila, sai aka ce da manzo Allah sallallahu wa ma huwa ya Rasulullah, wannan waye wanda kake jin mana tsoronsa fiye da yadda kake jin mana tsoron Dajjal? Faqala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ulama usu, malaman banza. Su waye malaman banza? Su ne masu neman duniya da iliminsu, masu juya gaskiya saboda su samu duniya, masu ƙarya da sharri saboda su samu duniya, saboda wasu manufofinsu, waɗanda ayyukansu ke karo da abin da suke gaya ma mutane akan mimbari da alasifika da wuraren wa'azi. Manzo Allah ya ce ulama usu, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin a wajen malaman hadisi sun ba shi hadis hasan, saboda a cikin isnadinsa akwai wanda yake da ɗan matsala, amma har haɗa riwayat mabambanta ya kai matsayin a bashi hasan. Yana daga cikin hadisan al-Imamu Ahmad a cikin Musnad nasa. Al-Imamu Abu Hamidin al-Ghazali bayan ya kafa hujja da wannan hadisin, sai yake ƙara tabbatar da shi da wani ta'alili. Malamai a sanda suka kawo hadisan manzon Allah ko ayoyin Qur'ani, sukan fito da hikiman da ke cikin hadisin ko hadisin bai kunsa ba. Sukan fito da hikimar da ke cikin Alƙur'ani ko wani umarni ko hani, ko da bai zo a cikin nassi ba. Wannan fitarwan da suke yi babi ne na ijtihadi, wani wuri su daidai, wani wuri su kuskure. Haka kuma ɗabi'an ijtihadi take. Abu Hamid ke cewa wa haza li anna ad-dajjala ghayatuhu al-idlalu. Me yasa manzon Allah ke jin mana tsoron malamin banza fiye da yanda yake jin mana tsoron Dajjal? Saboda Dajjal ƙarken manufarsa shine ya batar da kai. Ƙarken manufarsa shine ya batar da kai. Wa mislu haza al-alimu wa in sarafa an-nasa 'anid dunya bilisanihi wa maqalihi fa huwa da'in laha ilaiha bi a'malihi wa ahwalihi. Wannan ɓatarwan da ke zuwa daga wurin Dajjal haka yake zuwa daga wajen malamin da maganarsa daban, aikinsa daban. Me yasa? Wa mislu haza al'alim, kaman yanda manufar Dajjal ɓatarwa, haka nan manufan malamin da baya aiki da karatunsa shi ma ɓatarwa, ko da bai gane haka ba. Me yasa yake cewa wa in sarafa an-nasa 'anid dunya bi lisanihi wa maqalihi? Duk da malamin a zahiri a wurin wa'azozinsa da mimbarorinsa zaka iya ganin yana tsoratar da mutane game da duniya, yana cewa a guji duniya, a guji duniya, a kama Allah, a yi sallah, a zama gaskiya, masu gaskiya, a rinka riko da amana, a rinka kaza, a rinka kaza. A baki yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana tsoratar da su game da duniya. Fa huwa da'in ilaiha bi a'malihi wa ahwalihi. A aikace, a baki yana kira zuwa ga Allah, aha, amma a aikace kuma fa yana kora mutane daga Allah. Shine lima taquluna ma la taf'alun din kenan. Abinda kake faɗi a baki daban, aikinka daban. Kuma ala fikra, mutane sun fi koyi da aikin mutum fiye da koyi da maganarsa. Yanzu malamin da baya wa'azi, baya hawa minbari, baya komai, wallahi sai kaga mutane na ƙoƙarin koyi da kirkinsa da san su zama irinsa fiye da wanda wa'azin kawai ya iya, aikinsa ba kyau. Wannan kusan sufaye aslan, sufayen gaske, abin da suka fi gamsuwa da shi kenan. Sun fi so su kira Allah da su kira zuwa ga Allah da ɗabi'unsu ba da bakinsu ba, da sifofinsu ba da bakinsu ba. Daga cikin ya'ani wasu misalai da suke ƙara ƙarfafa wannan, babban malami Sheikhul Azhar Dr. Ahmad At-Tayyib, Allah ya ƙara masa lafiya, Sheikhul Azhar na yanzu kenan, ya yi karatu a Faransa na shekaru masu tsawo, kuma zaman karatu ya zaunar da shi a wannan wurin. Ya kasance zaman da ya yi a Faransa, yadda take Faransa, ya'ani haddis wala haraj, darul fasiqin, yani duk wani fusuk da fujur Paris da Faransa ya ne karkenta ne. To ya rayu a wannan garin. Maƙwautan da ya zauna da su suka ga gashi saurayi da bai wuce shekara 30 ba, yana saurayi. Baya shan taba, baya shan giya, baya zama a majalisa, baya yawo da 'yan mata, sai dai ya je ya karatu kawai, ya zo ya shiga ɗaki ya yi ibadansa, ba wani abu da yake yi wanda su kuma ga yanan 'ya'yansu sun cika da shi, sun rasa ya za su yi su daina. Sai suka tsaya suna bincike, wannan me yasa yake ɗabi'antuwa da waɗannan ɗabi'u? A ce kana Faransa, ya zama duk waɗannan abubuwan ba da kai ba. A ƙarshe suka gano cewa musulmi ne, musuluncinsa ya hana shi haka. Dukansu familin suka zo suka musulunta a wurinsa. Bai taɓa zuwa kuma ya ce musu Allah ɗaya ne, annabi manzan Allah ba ne, sifar kawai. To wannan daga cikin abin da muke faɗi kenan, kira ga Allah ba ta hanyar wa'azi kaɗai ba ne, ba ta hanyar koyarwa kaɗai ba ne. Duk wani musulmi wajibinsa ne, duk wani musulmi wajibinsa ne ya zama mai kira zuwa ga Allah. Wanda nassi ne na Alƙur'ani, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah yana tabbatar a cikin wannan sura, yana tabbatarwa a cikin wannan sura da cewa babu wani mutum da zai tsira, babu wani mutum da zai tsira daga taɓewa, daga shiga cikin halaka, in banda wanda ya sifantu da sifofi guda uku. Duk wanda bai haɗa sifofi ukun nan ba yana cikin asara da taɓewa. Sifa na farko, imani da Allah, illal ladzina amanu, ka yadda akwai Allah, ka yadda annabi manzon Allah ne, ka yadda alqur'ani daga wajen Allah yake, ka yadda da fassarorin da malaman musulunci suka yi ma alqur'anin, saboda kai baka kai matsayin ba balarabe ba ne, ko mustawanka a larabci bai kai ka gane ba. Sannan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin yanda jagorori malaman hadisin suka fassara, tunda kai baka kai ka gane ba, kuma baka je ka yi shekaru 10 20 kana karatu irin nasu da ka gane da kanka ba. Ka yadda da duk abin da ke cikin Alƙur'ani da hadisi tabbatacce daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wani abu wanda ya fi shi ƙarfi da yake karo da shi. Imani duk ya ƙunshi wa'annan abubuwa. Wa amilus salihat, aiki da imanin. Ka yarda akwai Allah, to ka ji tsoron Allah, ka bi umarnin Allah. Ka yarda annabi manzan Allah ne, ka karɓi saƙon da ya zo maka da shi, kai aiki da shi. Amalus salihat. Na uku, at-tawasi bil haqqi was sabr, ka zama mai kira zuwa ga gaskiya. A gaskiya kuma shine musulunci, abinda annabi ya zo da shi. Kuma kai kira zuwa da ai haƙuri wajen riƙo da musuluncin, at-tawasi bil haqqi was sabr. Wa'annan sharaɗoɗi guda uku ko sifofi guda uku, duk wanda bai haɗa su ba to yana cikin bala'i, yana cikin ƙalubale. Wanda akwai malaman da ke cewa da a ce babu Qur'ani ya taƙaita a wannan surar da ya isa. Da a ce Alƙur'ani ya taƙaita a wannan surar da ya ishi kowa. A har ina tunawa shi Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara masa yadda, yana da littafi akan wannan sura. Shekara irin 15 da ya wuce ne mu'amala da littafin, na karanta shi, sunan shi Annajatu min al-Khusran. Ban sani ba ko yanzu da shi a kasuwa ko babu, a kasuwa na siye shi, la adri. Littafi yani ƙarami, ba zai wuce shafi 20 ba ko 15. Annajatu min al-Khusran gaba ɗaya akan wannan sura. Mulakhas ɗin abin da ke cikin suran da har wannan littafin da tafsiran malamai, duk wani musulmi wajibinsa ne ya zama mai kira zuwa ga musulunci. In ba haka ba yana cikin taɓewa. Amma kowa da irin kiransa, kiran malami daban, kiran wanda ba malami daban ba, kiran shugaba daban, kiran wanda ba shugaba daban ba. Wanda ba malami ba, ba shugaba ba, kiransa aha, ka ɗabi'antu da ɗabi'un musulunci, ta yanda wanda bai ɗabi'antu da su ba zai rinka sha'awarka. To kana kira zuwa ga Allah. Ka ɗabi'antu da ɗabi'un da musulunci ya koyar, ta yanda wanda bai da su, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, zai rinka sha'awar ya zama irinka. To kana kira zuwa ga Allah. Ko an fahimta? Na yake cewa fa huwa da'in lahum ilaiha bi a'malihi wa ahwali. Duk wa'azin da kake, in dai baka aiki da wa'azinka, to kana rusa kiran da kake yi. Wa lisanul hali antaqu min lisanil maqal. Wannan karin magana ne na Larabawa. Suna cewa maganan ɗabi'unka, harshen ɗabi'unka da sifofinka ya fi fasaha, ya fi zama mai gaskiya akan surutun baki. A misali, kamar sallaman da musulunci ya koya mana, afshu salama bainakum. Yani manzo Allah ya umurce mu da yawaita sallama.
Me ya cikakken ma'anan sallama? Wanda za ka yi mai sallaman, kana mai alkawarin ba za ka cutar da shi ba. A bakinka ba za ka faɗan mai maganar da zai cutar da shi ba. Ba za ka yi mai wani abin da zai cutar da shi ba. Amma akwai wanda ya zo cuce ka ne, da me zai fara? Assalamu alaikum. Ko an fahimta? To ya faɗi assalamu alaikum nan, amma kai a zuciyanka kana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka san cutar ka zai. Kaga baki ya ce assalamu alaikum, ba zan cuce ka ba, amma abin da ya kawo shi ma ya cuce ka. To shine malamai ke cewa karin magana ne na Larabawa, amma malamai suna amfani da ita sosai. Lisanul hali antaqu min lisanil maqal. Da yawa ana faɗan shi da asdaqu, duk ma'ana ɗaya. Antaqu ma'ana afsahu, asdaqu kuma da ma'anan yafi zama mai gaskiya. Wa tiba'un nasi ila al-musa'adati fil a'mali amyalu ilaiha min al-mutaba'ati fil aqwal. A cikin ɗabi'un mutane, sun fi so su yi koyi da mutum a ƙarƙashin ayyukansa fiye da yadda za su yi koyi da shi a ƙarƙashin maganganunsa. Yasa annabawa duk abin da za su koya ma al'umma za su zama su ne a sahun farko wajen yi. Duk abin da, yani ko a lokacin a bai'a, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da shirin shiga Makka, Allah bai yi hakan ba. Allah ya yi masa wahayi da cewa a haƙura sai shekara mai zuwa, ba za a shiga wannan karan ba. So a lokacin da ya zo ya gaya ma mutane, ba su natsu da haka ba, suna kallon ƙasƙanci ne, su fito su zo gefen gari a ce su koma, kuma waɗanda za su sama a garin ba su fi su ƙarfi ba, za su iya muwajaharsu. To a ƙarke abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kowa ya karɓa shine kama hanyar komawa Madina, kowa sai biyo shi. Amma da yana faɗe a baki, kowa sai ya tsaya yana kokwanto, kai, anya za mu iya karɓan wannan kuwa? Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwance kayansa, ya soke abin da ya zo da suna hadaya, ya cire haraminsa, ya kama hanya, sai kowa mene? To haka nan malamin da yake da ɗabi'u masu kyau, ko baya ce ma ɗalibansa su zama suna da ɗabi'u masu kyau, sai sun ɗabi'antu da su. Sai sun ɗabi'antu da su. Na'am. Sannan ya ci gaba da cewa, fama afsadahu hazal magruru bi a'malihi akthara mimma aslahahu bi aqwalihi. Malamin da baya aiki da abin da yake faɗi, barnar da yake ma musulunci da aikinsa ya fi gyaran da yake ma musulunci da magana. Barnan malamin da bai aiki da iliminsa ya fi gyaran da yake. Iz la yastajri'u al-jahilu ala ar-raghbati fi dunya illa bistijra'il ulama. Jahili ba zai taɓa rikicewa akan sai ya samu duniya ba. Yaki halas yaki haram sai ya zama mai kuɗi, sai dan ya ga malamai haka suke. Malaman da yake koyi da su, da zai ga ba su damu da duniya ba, shi ma zai koyi da su ɗin. Amma a san da ya gansu a sahun farko wajen neman duniya, yaki halas yaki haram, to shi ma zai fahimci cewa ashe ilimin baya nuni da cewa a fifita lahira akan duniya. Yani duk wani haram ɗin da zai hana ka ka zama mai kuɗi, ka ije shi gefe ka aikata shi. Kusan abin da aikin malamai yake nunawa kenan. Jahili. Alaikum salam wa rahmatullah. Ahlan wa sahlan bi. Ahlan wa sahlan. Ahlan, bismillah, faddal. Faddal. Jahili baya samun jur'a wajen neman duniya ta kowace hanya sai ya ga malamai suna yi. Wannan shine ma'anan nassin. Yake cewa mene? Bari maimaita shi saboda a ji larabcin da kyau. Iz la yastajri'ul jahilu, da kyau wanda yake bibiyan mu ya zama yana duba littafin, domin ba lakca ake ba, ba wa'azi ake ba. Wa'azi zaka saurari abin da ake faɗi, amma in ana karanta littafi yana da kyau ya zama da littafin, kuma ga yanan kowa zai download ɗinsa. Yani ba abin da ke cikin littafin kaɗai muke koyo ba, in muna bin littafin muna koyon larabci, za mu yi ta haɗuwa da baƙin kalmomin da ba mu san su ba. Sannan kuma kallon littafi yana da albarka. Akwai waɗanda suna so in za su koyar da karatu ya zama ba sa duba littafi. So kowa da abin da ya saba da shi, amma manhajin malamai duba littafi yana da ma'ana sosan gaske. Shi kanshi idan naka da yake kallon duba littafin ibada yake. Wabittali akwai wani haske da yake zuwa daga kallon littafin wanda inda kai kake yi hasken baya zuwa. Yasa muna da malaman da sun haddace komai, walakin za su koyar da littafi za ka suna dubawa. To haka kai ma ko da irin al-Imamu Shafi'i ne mai zuwa karatun Muwatta, Muwatta na kansa.
Kama yarwun yani. To ko da haka ne, duba littafin shi ma wani aiki ne mai zaman kansa. Iz la yastajri'u, yastajri'u ɗin nan daga jur'a ce. La yastajri'u al-jahilu ala ar-raghbati fi dunya illa bistijra'il ulama. Ba zai jahili wanda ya imani da Allah ba zai taɓa neman duniya ido rufe ba sai ya ga mene? Malamai. Wannan littafin duk abin da ke cikinsa karatu ne. Karatu bi ma'anar kalim. Wa qad sadaqa fi tasmiyatil kitab Bidayatul Hidaya. In dai kana neman shari'a, to ga matakin farko. Shi yasa ma Allah ya mana ilhamin zaɓensa a wajen duk wani karatu da za mu yi wanda ya shafi karatuttukan addini, wanda da ɗaliban ilimi da amawa duka. Ya'ani shi yasa kusan na fifita zaɓen littafin Bidayatul Hidaya. Kusan gwalagwalan da ke cikin Ihya Ulumuddin su aka tattara ana. Wanda baya da ƙarfin bibiyan Ihya Ulumuddin kusan shafi 1000, to ga shafin da 100 da ‘yan kai, kuma gwalagwalan an haɗa su ana. Kowace ibara in aka so ai awa ɗaya ana magana akan ta za a yi. La yastajri'ul jahilu ala dunya ala raghbati fi dunya illa bi istijra'il ulama. Wa qad sadaqa wallahi. Faqad sara ilmuhu sababan li jur'ati ibadillahi ala ma'asi. Yani shi wannan malamin da baya aiki da iliminsa, ilimin da ya koya da baya aiki da shi, ya zama sanadiyan bayan Allah su samu confidence a wurin saba ma Allah. Mun ga malam na yi. A mun ga malam na yi. Ɗan siyasa ɗan ta'adda. A domin a 'yan siyasan ma akwai 'yan ta'adda. Yani duk wani abu na al'umma ya mai da shi gadon gidansu. Sannan ya zo ya kwaso kuɗin al'umma ya kawo ma malamin ka, malamin ka ya amshi. Aha, wa anta bi iznillah. Za ka yi wasa wajen in ka ga ƙofar amsan wannan kuɗin ka ansa? Sannan wannan kuɗin da aka kawo ma malamin ka ya karɓa, na'am, kuɗin al'umma ne aka kawo. Yani malma ne ya ɗibi abin da yake buƙata, sauran ya watsa ma talakawa. Tunda shi ma ɗan ƙasa ne ai, wannan ɗan siyasan da ya sato yana da haƙƙi a cikin abin da ya sata ɗin. Kuma mabuƙaci ne malamin, da ƙyar wata rana ana kwana da yunwa an kawo, ban ce kara ansa ba, ban ce haramun ba ne. Lakin kuɗin sun fi ƙarfin buƙatan ka, ya za ka ansa duka? Ka ansa sauran ka ba mu buƙata. To amma a lokacin da malam ya ansa shi kaɗai, shi ma yana so ya hau manyan motoci, yana so ya mallaki manyan gidaje ya kaza. To akwai wani hadisi ko aya da zai gaya ma ɗalibansa kasi haka? La. To kaga ɗalibin ya samu jur'a a wajen neman duniya da ilimi a wurin wane? A wurin malaminsa. Kaga ilimin da ka koya ya zama sanadiyyan ƙarfafa mutane akan saɓar Allah. Nassin da muke karantawa kenan. Ba wani ƙari daga waje. Wa nafsuhul jahila mudillatun ma'a zalika. Tumannihi wa turajji. Sannan malamin nan duk wannan abin da yake yi, ransa wadda take cike da jahilci, duk da a zahirinsa malami ne, tana takama da jin kai akan mu malamai ne. Mu ne in muka ce ma Allah yayi sai yayi. Mu ne masu tabbas ɗin yan aljanna, kai mai bin mu ma ɗan aljanna ne, ballantana wanda baya mu mudilla. Me yasa? Saboda na yi shekaru ina neman ilimi, na yi shekaru ina koyar da ilimi, amma natija ilimin ba a aiki da shi. Wannan nafsu ɗin jahila, tumanni tana sa mai guri game da Allah, cewa ba abin da zai nema a wajen Allah bai masa ba, kuma su ne ‘yan sahun farko a wajen Allah. Wanda yake jin haushin shi ma maƙiyinsa ma ɗan wuta ne, wanda bai bayyana ba ballanta da wanda ya fito. Yani kusan duk sufofin da aka tara ma manzan Allah sai nafsunsa ta bashi. Tumannihi wa turajji, ta rinka sa mai raja'i. Wa tad'uhu ila an yamunna ala Allah bi ilmihi. Wannan nafsin ma fa wani lokaci sai ta sa shi ya rinka ma Allah gori. Ya rinka ma Allah gori. Yamunnuna alayka an aslamu. Qul la tamunnu alayya balillahu yamunnu alaykum an hadakum. Sai ga kaman wani lokaci yana kallon kai wahalan karatu da na yi da koyarwa, kaman in ana gori zan iya ma Allah gori. A'udhu billah. Wa tukhayyilu ilayhi nafsuhu annahu khairun min kathirin min ibadillah. Wannan nafsun din nasa za ta rinka sa masa ya fi mafi yawa daga cikin bayan Allah. In ma bata sa mai ya rinka kallon ya fi kowa ba.
Imam Ghazali ya ce kasir da yake a zamaninsa ne, amma mu akwai wanda nafsinsa za ta rinka sa masa cewa duk duniya ba makusancin Allah kamar sa. Ya fi kowa, ya taka kowa, ya ci mutuncin kowa, saboda yana kallon cewa wani matsayi yake da shi a wurin Allah, saboda ilimin da ya tara da koyar da mutanen da ya alhalin baya aiki da shi. Wanda ilimi da aiki da ilimi yana sa mutum ya rinka kallon cewa shine ahqaru ibadillah. Akwai wani babban bawan Allah daga cikin manyan bayan Allah a ƙasar Masar, Shekhin ɗariƙan Shazuliyya, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai wani ɗalibinsa da yake tambayansa, an gama karatun Sahihul Bukhari taqriban ko karatun tasawufi, yake tambayansa, da Allah ina son alamomin da zan dogara da su wajen sanin waliyi. Sai malamin shehin yake ce da shi, ka kwantar da hankalinka, kakka wahalar da kanka, duk musulmai waliyai ne banda ni da kai. Amsan da ya bashi ke, duk wani musulmi waliyi ne amma banda ni da kai. Shehinsa yake gaya mai, ni ba waliyi bane, kai ma ba waliyi bane, banda mu kowa waliyi. Kaga wanda aka yi masa tarbiyya irin wannan ba zai taɓa walakanta kowa ba, ba zai taɓa taka kowa ba. Kuma irin malaman da suke haɗa tarbiyya na sufanci da ilimi, babu abin da bai koyarwa kuma haɗe da tarbiyya. Na aha. A ƙarke yake cewa fa kun ayyuha talibu min al-fariq al-awwal, ya kai mai neman ilimi, ka tabbatar makana daga cikin nau'in farko, waɗanda za su nemi ilimi dan su amfani da ilimi dan gyara lahiransu, ba dan ya ci abinci da duniya ba, ba dan ya ci abinci da ilimi ba, ba dan ya alfahari ya tara abubuwan duniya da ilimi ba. Ka zama daga cikin na farko. Wahdhar an takuna min al-fariq sani, ka ji tsoro, ka bi a hankali, kada ka yadda ka zama daga cikin nau'i na biyu. Fakan min musawwifin ajalahu al-ajalu qabla at-taubati fa khasira. Ma'ana wannan yana magana da ɗalibin da ya fara karatun. Kada ka rinka cewa sai nan gaba za ka gyara. Ana taɓa jin wani wanda yake addu'an cewa Allah ya kawo duniya, ya kawo kuɗi. Sai wani ya ce mai masu albarka, sai ya ce a bari in sun zo sa ya albarka. Sai kuɗin sun zo za su yi albarka. To kada ka rinka cewa sai nan gaba, sai nan gaba. Kafin gaban da kake tunani ya zo, sai mutuwa ta zo maka. Kan min musawwifin, da yawa wanda yake cewa sai gaba, sai gaba, ajalahul ajal. Larabci ajalahul ajal. Ajal din da hamza lokacin mutuwa kenan. Iza jaa ajaluhum. Na farko ajala kuma da ayin. Yani jinas jamil kida. Ajalahul ajalu qabla tauba. Mutuwa ta zo kwatsam. A fa khasir, ya taɓe, ya mutu a halakakke, Allah ya tsare. Wa iyyaka, ina maka kashedi. Summa iyyaka, sannan ina ƙara yin maka kashedi. An takuna min al-fariqi salis. Na biyu da ɗan sauƙi shine wanda yake karatu dan ya ci abinci da karatun. Amma fa yana da tabbas, yana da shirin cewa ba zai wasa da karatun ba, zai aiki da karatun. Amma yayi karatu da karatun nan zai nemi aiki ya koyar, a rinka biyan shi albashi, yana cin abinci da shi. Al-Imam Al-Ghazali ya ce wahzar an takuna minhu, kai karatu dan Allah. Duk karatun da ka tara ka zo kai aiki da shi dan Allah, ka koyar dan Allah, ka share gona ka je kai noma. Ha? Ko kuma ka je ka samu shago kai kasuwanci, ka koyi da su Abu Hanifa. Ya zama kana da hanyar cin abincinka, karatu kuma kayi dan Allah, lillahi fillahi ila Allah. Wannan yani shine abin da manyan malamai irin su Gazali suka yadda da shi. Akasin wannan ba su yadda da kakka yadda ka zama na biyu. Can ya ce mene a wajen na biyu? Ya ce wahzar, nan kuma ya ce wa iyyaka thumma iyyak. Saboda shi na biyun zai iya samun uzuri a gaban Allah, zai iya samun ceto, zai iya gamawa lafiya, amma na ƙarshen ba shi ba gamawa lafiya. Iyyaka thumma iyyaka an takuna min al-fariq salis. Na ukun nan shine wanda hadafinsa da ilimi, aha, ya zama Dangote. Mafhumul kalam, ya tara kuɗi irin na Dangote. Ittakathur bil amwal, cin abinci daban, ittakasur daban. Hadafinsa da ilimin nan ya fi kowa mabiya, ya fi kowa alfarma, ya fi kowa isa a cikin al'umma. Shine fariq salis din. Mun karanta, mun ji lafazozin, duk wanda yake jin larabci ko yake bi hanyar larabci zai san cewa ba a yi magazali ƙari ba, abin da ya faɗi shi aka.
Wa iyyaka summa iyyaka an takuna min al-fariq as-salis fatahlik halakan la yurja ma'ahu falahuka. Idan ka zama daga cikin na uku, to zaka halaka halakan da ba za ka taɓa samun tsira ba. Wala yuntazaru salahuka, kuma ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba. A ya'ani tun ranan menene ake cewa ranan farko ne ko ranan tafiya, ko wani karin magana, ran gini ran zane. Tun a farkon tun ran da ka fara karatu, in kai wasa za ka rusa ƙarkenka. Ya zama malam wane na jama'a da yawa, ni ma zan karatu don in zama irinsa. Wane ya iya jayayya, ni ma zan karatu don in yi jayayya. Wane ya zama mai kuɗi da karatu, ni ma zan yi karatu don in zama mai kuɗi. Shi wanda ya zama mai kuɗi da karatu, zai iya yiwa kuɗin ya zo ne ba shine manufarsa ba, wannan daban. Alfarmar ta zo ne ba ita ce manufarsa ba. Yawan mabiyan sun zo ne ba su ne manufarsa ba. Amma wanda tun farko shine manufan, tun a farko ka rusa tafiyar taka. Fa in qulta, idan ka tambaye ni ka ce, fama bidayatul hidaya li ujarriba biha nafsi. Wannan shine karken karatu. Ina son shiriya a rayuwata, me ya step ɗin farko, matakalin farko zan taka in samu shiriya? In kai mun wannan tambaya, ga amsa. Shi za mu tashi, shi za mu karatu na gaba zai fara da shi. Muna fatan abin da muka yi daidai, Allah ka azurta mu aiki da shi, ya azurta duk wanda ya saurara aiki da shi. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah ya ganar da mu, ya gane wanda ya saurara, duka mu gyara kuskuren mu koma mu daidai. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.